Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 140, wanda ni marubucin littafin da ke kawo muku. Karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya fito domin gwada sababbin fasahohin da ya samu da kuma ƙarin ƙarfinsa. Abu na farko da ya fara yi shine danne izzarsa gabaki ɗaya. Yana so ya fara gwada ainihin ƙarfin jikinsa, sai kuma ya kwatanta shi da na izzar tasa ya ga wanne ne ya fi. Iyaka dai shine mutanen da suka kai matakin wa'adin deba. Kuma tuni Ahmad ya riga ya gano cewa idan dai magana ake ta naushi kawai, faɗa da hannu, fasaha irin ta martial art, irin nauyin da za ka iya samarwa da shekarun izza 40,000 baya haura kilogiram 1000, ko kuma dai aƙalla shi nasa bai haura hakan ba. Wataƙila na wasu ya haura ko kuma ya ƙasa. Amma dai Ahmad yana ji a jikinsa gabaki ɗaya ratar ba za ta zama mai yawa ba. Banda wannan saurin da Ahmad ya samu a yanzu ta hanyar amfani da izzarsa kaɗai, shi ma mita 100 ne a duk daƙiƙa ɗaya. Idan ka lissafa za ka ga da a ce ma bai yi amfani da Miura ba, iyakacin shekarun izzarsa ne 25,000, da lissafin ba zai kai haka ba. Amma yana samun hakan ne bayan ya ƙaddamar da Miurarsa. A halin yanzu ba tare da amfani da izza ba, ba tare da amfani da komai ba, saurin Ahmad kaɗai ya kai mita 200 a kowace daƙiƙa ƙwaya ɗaya tak. Idan ka lissafa ga baki ɗaya tsayin garin Tiriba bai wuce kilomita 60 ba. Inda garin yake da girma shine faɗinsa ta ɓangaren teku, a nan ne yake da tsayi. Kamar yadda wannan sabon daji da Ahmad ya ƙara shi ma a tsaye kilomita 40 ne kacal, a kwance ne yake da tsayi. Saboda haka idan ka haɗa waccan kilomita 60 da wannan 40 za ka yi kilomita 100 kenan. Hakan yake nuna ko ma a ina Ahmad yake a cikin garin zai iya ɓacewa ya bayyana a ɗaya wajen cikin 'yan daƙiƙu kaɗan. Saboda dai a halin yanzu ko da Ahmad bai amfani da izzarsa ba, ko da bai amfani da kowace fasaha ba irin kaban shi su kaɗai saurin da ƙashinsa yake bashi, zai yi tafiya ta kilomita 1 a kowace daƙiƙa 5. Lamarin da yake nuna a daƙiƙa 500 Ahmad ɗin zai iya yin tafiya daga farkon garin har zuwa ƙarshensa. Wannan daƙiƙa 500 kuwa idan ka lissafa ta za ga bata fi minti 8 ba da ɗan kaɗan. Tabbas Ahmad ya gamsu da wannan ƙarin sauri da ya samu. Abu na gaba shine a daidai wannan lokaci Ahmad yana tsaye a gaban wata kakkaurar bishiya. Ba wannan ne lokaci na farko da ya ga wannan bishiyar ba, wata tsohuwar bishiya ce, kana ganin ta kasan tsohon itace ne wanda ya ga damuna ya sha ruwa ya ƙara kauri da tauri. Kaurinta kaɗai wannan bishiyar ya fi mita 5. Tuntuni Ahmad yake ajiye ta yana jira ya kai ƙololuwar ƙarfi na dangane da naushinsa kafin ya zo ya gwaji kan wannan bishiya. Ahmad ya ja da baya. Halin yanzu yana so ya gwada ainihin naushinsa ne. Hannunsa yana sauka a kan bishiyar. Bishiyar ta ɗan girgiza, ganyayyakin da suke sama suka ɗan zubo. Amma kuma dai duk da haka idan ka ɗauke shatin hannunsa da kake gani, wannan bishiya bata nuna niyyar za ta karye ba. Ahmad ya ƙiyasta a cikin ransa, aƙalla ba a ƙasar ba wannan naushin nasa yana da kilomita 1,500. Ainihin haƙiƙanin abin da naushin yake ɗauke da shi zai buƙaci Ahmad ya amfani da wancan mutum-mutumi na alkadar kafin ya gano. To amma kuma yau da gobe ta sa yawanci ma'abota izza suna iya ƙiyasta nauyin kowane duka da za su kai. Bayan kimanin ɗan lokaci kuma sai Ahmad ya kashe ƙarfin ƙashinsa da kuma na tsokarsa, saboda haka naushinsa ya koma ba shi da wani ƙarfi. Sai kuma ya ƙaddamar da ƙarfin izzarsa ya sa izza a cikin Miura. A wannan karan naushinsa ya ba da nauyi na kilogiram 1000. Hakan yake nuna Ƙarfin jikinsa yanzu ya ma haura na izzarsa gabaki ɗaya, har da kusan ratar 500. Idan kuma ya haɗa biyun zai sami kilogiram 500. Wannan yana nuna bai ma yi amfani da miyurarsa ba kenan ko kuma wata fasaha ta musamman. Tabbas a daidai wannan lokaci mutanen da za su iya tsayawa a gabansa masu izza ko marasa izza ba su da yawa. A lokaci na gaba Ahmad ƙaddamar da wannan zobe da yake kewayen zuciyarsa. Zoben bai canza ba, bai kuma ƙara haske ba, to amma ya fara juyawa da ƙarfi yana kewaye zuciyar tasa, kai ka ce kare zuciyar yake. Tuni sistem ɗin ya gama bayyana wa Ahmad yadda zai yi amfani da wannan sabuwar fasaha da ya samu. Saboda haka kawai Ahmad tura jininsa ya gabaki ɗaya zuwa hannunsa na dama, ya ja da baya kaɗan ya canza tsayuwa, sannan ya dunƙule hannun ya kai naushi kan wannan bishiya. Kafin ma naushinsa ya ƙarasa, iskar da take kewayen naushin sai da ta fara ƙara. Hannunsa yana dira a kan bishiyar ya shige ciki sai da ya rami sosai tukun sannan ya tsaya. Resuna rassa da suke saman bishiyar waɗanda ba su da ƙarfi suka fara karyowa suna faɗowa. Ƙiyasi mafi ƙaranci da Ahmad ya shi ne wannan naushi nasa ya haura kilogiram 4,000. A taƙaice wannan zobe da ya kewaye zuciyarsa da ya amfani da shi a yanzu ya kusan ninka ƙarfin naushinsa a ɗan wannan take. Ahmad ya ɗaga hannunsa yana kallon hannun. Tun bayan lokacin da ya kai kaso 20, ko da ya tura jinin nasa ya tafi wani ɓangare na jikinsa, ɓangaren na jikin baya kumburi kamar yadda ya a farko. To amma kuma a lokaci guda kusan gabaki ɗaya ƙarfin jininsa wanda a da ya rarrabu zuwa sassa daban-daban na jikinsa zai zama ya tattara a hannunsa. A lokaci guda kuma wancan zoben da yake zagaye zuciyar tasa yana taimakawa ragowar sassan jikinsa, yana tura wani ɓangare na ƙarfinsa ya zamanto cewa ragowar jikin bai yamushe ba, bai ma cutu ba, ba ma wanda zai gane akwai wani canji a cikin jikin Ahmad. Saɓanin ƙara ƙarfin fata da na tsoka da na ƙashi wanda za ka ga gabaki ɗaya abu guda ɗaya ne zuwa biyu suke bayarwa. Wannan zobe da Ahmad ya samu yana ba shi dama ya tura jinin jikinsa zuwa wani sashi ya kuma ƙara wannan sashin ƙarfi. A daidai wannan lokaci naushin da Ahmad yake samarwa ya tabbatar da cewa ya ninka naushin da aljana Shema za ta iya samarwa ƙarfi sau uku aƙalla kenan, ko da ku a ce bai yi amfani da izza ba. Wani murmushi ya zo kan fuskarsa ya tsaya, kuma ko kaɗan baya jin ciwo a hannunsa, hasali ma da ya zaro hannunsa ko ƙwarzane babu. Wataƙila hakan yana daga taimakon da fatarsa take bashi da kuma ƙashinsa, wataƙila kuma jinin da ya tura ne hannun. Hasali ma wani ƙarfi yake ji a hannun irin wanda babu shi a sauran sassan jikinsa. Lokaci na gaba Ahmad canjawa jinin hanya ya kuma tura shi cikin ƙafafuwansa. Kai tsaye ya tsalle ya kuma fara tafiya. Abin mamaki a wannan karan in dai zai yi tafiya da ƙafarsa, to saurin da yake amfani da shi shi ma zai ƙaru. Kuma ƙaruwar ba wai kaɗan ba ce, daga wancan mita 200 da yake yi a kowace daƙiƙa, kai tsaye saurin nasa ya ninka zuwa mita 400 har da biyar a kowace daƙiƙa ɗaya, ta hanyar kawai tura jinin zuwa ƙafafuwansa. A daidai wannan lokaci sai wani tunani ya zo cikin ran Ahmad. Yawanci fafatawa da ake yi a matakin izza na deba a sararin samaniya ake yin ta. Zai yi wahala ka tarar da ma'abota deba suna fafatawa akan tattagaryar ƙasa. Wasu ma daga cikinsu suna ganin kamar ƙafafunsu sun wuce su ci gaba da taka ƙasa. Saboda haka Ahmad yana buƙatar ya tura jininsa inda zai ƙara masa sauri a yayin da yake fafatawa a sararin sama. Bayan ɗan tunani sai ya ayyana a cikin ransa ya kuma tura jinin zuwa dukkanin ƙasusuwan da suke jikinsa. Ya tashi sama ya yi ƙoƙarin tafiya. A wannan karan saurinsa shi ma ya ƙaru, to amma bai kai ƙaruwar da ya a lokacin yana amfani da ƙafafuwansa ba.
Daga mita 200 a kowace daƙiƙa a halin yanzu ya koma mita 280. Wataƙila da zai matsa sosai zai iya kaiwa mita 295 zuwa 300, amma dai yana da yaƙinin ba zai wuce haka ba. Bayan ɗan tunani sai Ahmad ya lissafa cewa iyakacin yawan jinin da ya tura waje, iyakacin ƙarfin canjin da zai samu, kasancewar ƙasusuwa suna ko'ina a jikinsa. Saboda haka dole jinin da kowane ƙashi zai samu ba zai kai yawan a ce idan a kawai ƙafafuwansa ya amfani da jinin ba. Ahmad ya dunƙule hannu. Tabbas rata da take tsakaninsa a yanzu da tsohon Ahmad ɗin da ya fito daga garin Triba kimanin wata 2 da suka wuce, wata rata ce wadda ba ma za ta misaltu ba. Ahmad ɗin yanzu zai iya kashe wancan Ahmad ɗin da ya fito daga garin Triba da Sunusi a wancan lokaci aƙalla guda 10 shi kaɗai ko ma 20. Idan har zobe na farko zai ba shi wannan ƙarfi, me zai faru kenan idan ya ƙara bayyanar da waɗancan zobuna guda 5 wanda sistem ya bayyana masa za su kewaye zuciyarsa? Yana jin ina ma a yanzu yanzu zai cike waɗancan zobuna ya zamanto cewa ya kai kaso 100 na ƙarin ƙarfin jininsa. To amma ya san ba abu ba ne ba mai yiwuwa. Dole ne sai ya gano wane sharaɗi yake buƙatar ya cika sannan zai haura wannan kaso 20. Amma kuma a haka ma Ahmad ya samu gamsuwa. Kai tsaye ya tattare kayansa. Wannan doguwar halwa mai haɗe da horo da ya fito, za ka iya cewa a wannan lokaci ta zo ƙarshe. Kai tsaye ya juya cikin 'yan mintuna kaɗan ya koma daidai inda ya bar Sunusi, wanda a halin yanzu Aisha take wakiltar ta, tana lura da ginin katanga. Tun daga nesa Ahmad ya lura cewa an samu ci gaba sosai. Katangar ta hannun dama tuni ta ƙarasa wajen wancan teku. Ta hannun hagu kuwa har yanzu tana tafiya, waje ne mai nisan gaske wanda kuma zai ɗauki watanni ana aiki, wataƙila ma shekara 1 zuwa 2. Saboda haka Ahmad ya yanke shawara a dakata da wannan aiki a haka har zuwa bayan lokacin da zai karɓi baƙin da za su zo masa. Yana dira a saman katanga A'i da ragowar deban da suke hutawa suka ƙaraso inda yake. Bayan sun gaishe shi, Ahmad gyaɗa musu kai cikin amincewa da aikin da suka yi. Za mu koma gida. Zan ba ku awa 5 kowa a cikinku ya kammala aikin da yake yi, masu kaya su haɗa kayansu, sannan kuma shi kansa ginin da kuke yi ku samar masa iyaka ta yadda ba za a gani ba a yi tunanin yanzu kuka fara. Ku gyara daidai kan iyaka inda kuka tsaya yadda zai yi alamun cewa an kammala komai. Wasu daga cikinsu sun ɗan yi mamaki jin cewa ba a kammala aikin ba za a tafi, tunda yake dai ba su da bayanin shirin da Ahmad yake yi da kuma mutanen da yake jira. To amma kuma dai a ƙarshe ba su da ta cewa. Wasu ma ciwon zuciya suke na iron ɗin da na maganin da suke samu zai ragu daga yanzu. Amma duk da haka dai babu abin da za su ci. Da dama daga ciki sun amfana da waɗannan maganinnika kuma sun tura matakin izzarsu zuwa gaba sosai da sosai. Suna ganin da za su ci gaba da zama a wajen nan zuwa watanni ko ma shekaru, da ko kaɗan ba za su yi ƙorafi ba. Yayin da Ahmad ya ba su lokaci su shirya, shi kuma katangar ya bi. Tabbas ginin wannan katanga ya ginu, banda sheƙi da take yi, kusan suna tafiya da ginin suna sumulmule duwatsun. Ko ina ka kalla sai ka rantse wani fenti ne aka yi wa wannan katanga ta musamman. Banda kauri da take da shi, kana kallon katangar za ka ji wani kwarjini ya dake ka. Ahmad bai tashi sama ba, akan katangar ya dinga tafiya. Kuma ba wani sauri yake ba, yana tafiya ne akan mita 30 a kowace daƙiƙa. To amma kuma nan da nan ya ƙarasa kan iyakar katangar inda yake ɓangare da teku. Yana tsaye a saman katangar ya juya hannun dama ya hango waɗancan duwatsu da bishiyu da ya sassa ya tokare ruwa a wancan karan da ya baje dajin.
A ɗaya hannun kuma wannan daji ne bayan ka wuce wannan kilomita 10. Tabbas waɗannan deba da ya ɗauko sun yi aiki mai kyau. Abu na gaba kawai da zai yi shine a samo hatimai na tsari a zo a kafe katanga. Wannan kuma wani abu ne wanda zai ba alƙalin ya yi. Yawanci ire-iren waɗannan hatimai abubuwa ne wanda waccan ƙungiya ta hatimai kaɗai suke siyarwa, kuma abubuwa ne masu tsada. To amma tunda magana ce ta Irid, ko kaɗan Ahmad baya jin kokwanton cewa komai tsada hatimi zai iya siyansa. Da za a ci sa'a ma sistem ɗin ya bashi magani kwatankwacin irin wancan hatimai da suke siyarwa, da baya buƙatar ya nemi taimakonsu. Bayan ɗan lokaci ya juya daga ɓangaren tekun ya tafi can ɓangaren. Abin mamaki a wannan lokaci tunanin da yake zuciyar Ahmad, tunanin wancan ɗan kasuwan ne da ya taɓa zuwa ya zo suka yi cinikayya tun farko-farkon shigowarsa jikin wannan yarima. Ahmad bai san nisan da yake tsakanin iyakar garinsa da kuma waccan daula ba, saboda haka a ransa ba shi da ƙiyasi na lokacin da wancan mutum zai dawo. Amma dai har yanzu Ahmad yana maraba da zuwansa da kuma makaman da zai kawo masa. Da ƙarin garuruwan nan da Ahmad ya samu da kuma sabbin gonaki yanzu da zai zuba mutane su fare masa aiki, tabbas abinci dai da za su ba wa waɗancan mutane ba zai gagara ba. Ahmad yana cikin wannan tunani ne ya ji motsi a gefensa, yana juyawa suka ido huɗu da Nusi. Tuntuni ya kula cewa ma'aikata tuni sun yi nisa a wannan gine-gine da ya bari suna yi. Kewayen da yake jikin katanga gabaki ɗaya filaye ne wanda kamar yawancin garuruwa za ka tarar ba a fiye yin gini a jikin katangar gari ba. Wataƙila saboda yanayi na tsaro, wataƙila kuma saboda yanayin fasali ne na taswira wanda zai ƙara wa gari kyau. Gine-ginen da Ahmad ya baya za a yi suna can daga tsakiyar garin za su fara, sai kuma su tunkari inda tekun take, sai kuma su yi baya su haɗe da ɗaya garin Tiriba. Daga nan ɓangaren yawanci gonaki ne da kuma filaye, sai kuma wasu wajajen ma da har yanzu Ahmad bai yanke shawarar me za a yi da su ba. Barka da dawowa, ranka ya daɗe. Na tabbatar da cewa wannan halwa da ka shiga an samu amfani mai yawa. Ina taya ka murna, in ji Nusi tana magana. Muryarta akwai karsashi da kuma kwarjini. Tabbas ba ta kama da kuyanga ba ko kuma ragowar mutanen da suke ƙarƙashin Ahmad. Kuma dai tabbas ka san akwai girmamawa a tattare da maganganunta. Ahmad ya gyaɗa kai. Bayan ɗan lokaci sai ya haɗe gira. Adadin ƙarfin ƙashinta tuni ya fara ƙaruwa. Tun bayan lokacin da suka haɗu ya ba ta maganinnikan ƙarin ƙarfin ƙashi. Shin haka yake nufin kenan ita ma ta fuskanci wancan karaya da karerayewa da sistem ɗin zai yi mata? Ƙasusuwan jikinta sun riga sun kareraye sun kuma haɗe da juna, wataƙila sau 10, wataƙila sama da haka. Yana so ya tambaya, to amma bai ce komai ba. A'ima ta kai ƙololuwar ƙarfi na tsokarta, amma ko kaɗan baya niyyar fara ba ta maganin ƙara ƙarfin ƙashi. Halin yanzu akwai shirin da Ahmad yake so ya fara yi. Idan son samu ne yana so ya mayar da hankalinsa wajen ƙara ƙarfin mutane aƙalla guda 10 banda Nusi da kuma A'i. Saboda haka idan aka haɗa sai su zama kenan yana da mutane guda 12 waɗanda suke da irin wannan ƙarfi nasa. Fatarsu ta haura yadda wani ma'abuci takobi zai iya yankawa, sannan kuma suna da ƙarfin tsoka. Waɗannan mutane su ne za su zama kamar manya-manyan janar-janar da za su zama a ƙarƙashinsa, wanda zai dinga turawa suna kawar da maƙiyansa. Wato dai maimakon ya tattare ƙarfinsa akan kawai Nusi da A'i, yana so ya samu wasu. Yana ganin cewa abubuwan da mutanen 12 za su yi masa, mutum guda biyu ba za su iya ba, ko da kuwa zai tattare dukkanin ƙarfinsa a kansu. Aiki ya kammala, ranka ya daɗe, in ji Nusi bayan sun ci gaba da tafiya a kan katangar. Ahmad ya gyaɗa kai cikin amincewa.
Bayan ma da suka rabu da ita, tuni ya haura adadin lokacin da alƙali ya bashi. Ya ma yi mamaki da har yanzu alƙalin bai fara turo masa da saƙonni ba. Idan dai har maganar da suka yi da alƙalin ta haifar da ɗa mai ido, an kuma samu mutane da yawa masu sarrafa aljanin turɓaya, gina wannan kilomita 40 a tsaye ba za ta yi wahala ba. Aƙalla ba ƙasar ba, gine-ginen da Ahmad ɗin ya ba su akan taswira ba wasu masu yawa ba ne. Gine-gine ne dai wanda duk wanda ya zo ya san cewa wannan waje ya zama gari. To amma kuma akwai filaye da yawa wanda daga baya za a zo a ci gaba da yin gini a cikinsu yau da gobe ana ƙara ƙawata wajen. Abinda Ahmad yake so, ko ma su waye za su zo su kawo masa ziyara, su ga cewa ya ƙara girman garin, su kuma ga ƙawar garin da shirin da Ahmad yake. Kun kyauta, aikinku ya yi kyau. Bari daga nan saman katangar za mu haɗu baki ɗayanmu mu kuma shiga mu ga yanayin fasalin ginin da aka yi. Mu haɗu a karatu na gaba.